Su waye suke kama ɗakin su zauna?
Ya an yi magana wala muttakhidati akhdanin, akramakallah. An yi magana.
Muttakhizati namiji ne ko mace?
Sai aka ce kuma idan suka yi aure, akramakallah, ka dinga sauraro na ni ma dan Allah. Sai Allah ya ce idan suka yi aure, waɗannan matan da suke rikon daduro, sai Allah ya ce fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da zina, wannan aikin da suka daina a bayan rikon daduro, sai Allah ya ce fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azabi. Da haka a nan wajen ana magana da mataye, sannan kuma a baya ma namiji ya shiga ciki, domin akhdan ɗin nan daduro ai
Amma namiji, tambaya dan Allah kafin ka wuce, ya haƙuri. Dole tattaunawar a haka za ta ci gaba. Ba mu da lokacin mu jira ka ka gama magana in jira ka. In na samu gabar tambaya zan maka. Kana ji na?
Ina ji, akramakallah.
Ambatan maza da ya gabata a aya, shin a maganar zina ne ko aure?
Shine a batun maganar da ya faru akan maganar aure da kuma maganar daduro.
Ba maganar dadiro a maganar maza. Maganar maza kawai akan aure ne. Da aka shigo da mirin mata aka koma maganar zina. In kuma akwai inda aka ambaci zina da maza a wannan sumunin wal muhsanati, to karanto min wajen.
Eh, shine a ɓangaren a maganar aure.
A karanto min wajen, ba shine ba, ba sharhi za ka yi min ba. Karanto min wajen da aka faɗi maza da zina a cikin wannan sumunin.
Eh, shine ai Allah ya ce fankihuhunna, nan kaga maza Allah ya ambata akan maganar
To ai aure ne, su maza aure ake magana a kansu. Da aka zo zina kuma aka koma mata, su mazan kawo min inda aka ambace su da zina.
Yawwa, to shike da Allah ya ce muhsanatin, suna masu nufin aure.
Zuwa.
Ba suna masu nufin yin barna ba. Wala mutati akhdan, ba suna masu rukun daduro ba. Waɗancan da za su aure.
Susuwa.
Daduro.
Susuwa.
Da sunan daduro aka rama kalla. Daduro ɗin nan namiji ne ko mace ce?
Mace ce, a larabci mata ne suke zina fa, bawan Allah. Mata su suke kama ɗaki a rinka zuwa wajensu. Ba irin namu ba ne maza suke yi. A larabci mata ne, shi yasa Qur'ani duk inda ka ji zina mace yake gabatarwa.
Wanda za su riga a matsayin daduro din mace ne ko namiji?
Namiji ne, amma mace ce ta yi aikin, shi yasa hukuncin a kanta yake, fa alaihinna, ba a ce fa alaihi ba, ba a ce kuma fa alaihi ma ba, fa alaihinna daidai da wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum.
Na'am. To aya ciki gaba ki dai ma namiji a ciki aka rama kalla ko akwai?
Malam, ba zancen a ciki namiji kaza kaza, maganar gaskiya ka mayar mana da abu hira kawai. In na tambaye ka amsa kai tsaye baka bani amsa, ba wannan na zauna ni da kai ba a nan. Ka kawo min inda Qur'ani ya kira ma ɗigo da sunan alfasha, in kana da shi shikenan, in baka da shi mu wuce.
Malam Aziz.
Allah ka bari da Allah minti
A ka yi haƙuri lokaci.
A'a, ba minti ɗaya, kawo min in kana da shi shikenan, baka da shi za mu sauke ka.
Ka yi haƙuri.
Minti ɗaya, Malam Muhammad.
To shi ke
Ba zancen minti ɗaya, Malam Muhammad ya bani amsa ta.
Haƙuri minti ɗaya.
To malam, ka ba shi amsa.
Ba na amsa ta, kawo min inda Qur'ani ya kira ma ɗigo da sunan alfasha.
Ana ba wannan jami'in lamirin na namiji ko dai lamirin na mata?
Ba wannan nake tambayar ka ba, kawo min inda Qur'ani ya kira ma ɗigo alfasha.
Gashi nan Allah ya ce wallati ya tina duk alfashi da ta faru tsakanin mata da mata, wannan shine
Duk inda alfasha take a Qur'ani zina ce, in dai ba luwaɗi ba, in dai ba auren matar uba ba. In kuma akwai, kawo.
A nan wajen Ma Allah ya kira shi alfasha.
Me?
Ai zinan ma Allah ne kira ta alfasha, luwaɗi ma Allah ya kira shi alfasha, wannan ma Allah ne kira shi alfasha.
To ma ɗigo kuma fa, ma ɗigo kawo shi, shi kuma da suna alfasha.
Sannan idan muka yi gaba za mu ga cewa
Ka ba sannan ba, ba sannan ba, kawo mana, kawo mana.
Za mu ga a cikin ayar ba magana.
Malam Muhammad, sauke shi, sauke shi.
Gida.
Sauke shi, bata min lokaci zai, sauke shi.
Hakuri, lokaci mai tsawo mutane za su shigo.
Sauke.
Malam Abdulaziz, ka yi haƙuri, mun saukar da kai. Don Allah jama'a, assalamu alaikum kwala.